والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. يومنا رانر 27 daidai da fara azumin Ramadan, kuma cikin diraren da ake da kyakkyawan zaton samun wannan dare mai albarka, ranaku na mara. Ko da wasu na ganin ai jiya ne shine daren, suna ganin a yau ne, in ba ka yin dare sai ka rana tukun, saboda sai ka yi 27 in ta zo an ga yininta sannan ga darenta. Ko wanda ya fi jan hankali mafi da dalilai masu ƙarfin gaske ƙwarai kuwa, bai kuma kore wancan ba cewa yau Alhamis daren Juma'a, wannan shine abin da ke da shahara ƙwarai da gaske. Mutum da ba wannan nasi ba ne ƙarara a kai, wannan bai fiye gamsar da mu ba, sai idan kayi rana in ta zo yini ya ƙare yayinsa tukun, sannan daren ya zo. Ala kulli halin Allah ka samu dace gaba ɗaya. Gobe idan Allah ya rami kamar da muka faɗa za a yi jawabin rufewa. Yau dai za mu ƙarƙar tafsiri gaba ɗaya a gitse, gobe kuma sai jawabi na rufewa wanda zai ƙunshi bayani kan ma'anar interfaith insha Allah ta'ala, da kuma tambayoyi idan akwai su, sannan da jawabai da mukan yi duk shekara-shekara na rufewa. Allah ka rufe rayuwarmu in ta zo ƙarshe da kowane irin alkhairi da kowace irin dacewa insha Allah ta'ala, innahu wali zalika wal qadir alai. Tambayoyinmu da muke da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wasila.
Wa iyyakum wa iyyakum.
Mai tambaya yake cewa malam, ni ne nake cikin sallah sai nake munanan tunani. To malam, zan iya yin isti'aza na furta a'udhu billahi ko kuwa?
Ita sallah ka gani yani ibada ce tsakaninmu da mahaliccinmu, ibada ce ta jiki, jiki ya haɗa kuma har da zuci. Idan ka kalli lafazin da kake furtawa lokacin sallah, girman lafazin da ma'anar lafazin za su sa ka kawar da zuciya daidai iyawarka daga wargi, daga gilmatayyar abin da zai kawo maka wato ɗaukewa. Misali in ka ce Allahu Akbar, akbar abin da kake cewa Allah shine mafi girma, akbar kenan duk wani abu mai girma a bayan Allah yake. To wannan akbariya da kake hararowa ita ya kamata ta nusar da ta ƙwanƙwasa zuciya ga barin wasa. Shi yasa mai lahallari ko yake cewa mai sallah yunaji rabbu, kamar yana gane da Ubangiji ne, dole ya tattali na tsarki da kaza kaza. Kuma yake cewa a wani wuri, duk wanda zuciyarsa ta yawo yana sallah to ladansa zai ragu. Man jala fikruhu naqasa ajruhu. Duk wannan a matsayin shimfiɗa kafin amsa tambayarka. Ka kabbara sallah sai mugun tunani ke zuwa maka. Wannan abu ne mara daɗin ji. Zuciya dai ba mallake ta ba, tana juyawa, Allah shi ke sarrafa ta. Da haka suka ce yani ma summiyal insanu illa li nafsihi walal qalbu illa annahu yataqallabu. Wai ba a kira mutum insan ba sai dan nisiyan. An kira mutum mutum ne saboda mantuwan shi. Ita kuma zuciya sunanta qalbu saboda ta taqallabu, tana yawan wulkata wulkata. Kenan ƙarƙashin wannan zuciya Allah shine muqallibal qulub. To amma a lokaci guda gurgurdan imanin mutum da kafewarsa, shedan baya samun galaba akan zuciyar mutum da yardan Allah. To in mutum ya gamu da irin wannan, yayi ta isti'aza a zuci, a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim, kai ta yi. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi nasbile. Idan shaitan ya kawo maka wasa, kace a'udhu billah. Babban maganin ka da shaitan shine kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ka hano gabar wannan mummunan tunani. Allah ya ba mu ikon sarrafa zuciyarmu. Tambaya ta gaba. Na'am, a ba furta za ka yi ba, a zuci za ka yi isti'aza.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Fatan alkhairi. Allah ya yi wa rayuwa albarka.
Jazakumullah khaira, jazakumullah khairan.
Malam Shamsuddin Muhammad yake cewa shi exam officer ne a makarantar da yake karantarwa. Ya ce malam, to mukan karɓi kuɗi a hannun yara tara, idan external invigilator ya zo mu ba shi idan ya bar mu mu ba wa yara ansa. To shi ne yake cewa malam, kuma idan ba mu ba su ba za su ba. To menene hukuncin haka?
A to ai haramun ne, ya fili ki ai. Ko? Domin abin da ka ce kai baturen sa ido akan jarabawa ne. To amma baturen da ke tahowa daga waje kukan ɗan bashi abun ungo-ungo don ya ba ku dama yaranku su ci jarabawa. To tsakaninmu da Allah haka dama tsarin ya ce a yi? Saboda Allah. Aku faɗa mana. Ba haka ya ce ba. Kuma inda manya za su san kayi haka, in su ma manyan manyan ne. Ai ku fahimci wasar da kyau. In manyan manyan ne, komai yana tafiya daidai, don Allah za ƙyale mutum? To ai annabi mu ya ce da musulunci yake cewa wal ithmu ma haka fi nafsik. Shi laifi abin da ke ma kaikayi, kai ka san ba abin kirki ba ne, kuma ba ka so a san kayi. Da wannan abu annabi fassara mana abin da ake cewa laifi. Ashe laifi kuke yi. Na biyu, jarabawa na ɗauka amana ce. Saboda lokacin da aka ba da kuɗi aka ɗaga mu wani ƙafa, to wani ba a ba da kuɗi a ɗaga mai ba, tsabar ƙoƙarin shi, to shi an cuce shi kenan. Wani ya rafar da gumi, ya yi ta karatu, ya yi TDB, till daybreak da muke faɗa tun muna 'yan sakandare, ya yi karatu, ya yi rafar da gumi, kaza kaza kaza, amma wani kawai da yake an ba da wani abu ɗaga masa ƙafa. To kaga akwai zalunci nan. Ta haka abin da kuke nan haramun ne. Sai dai wani ya tambaya makamancin haka, ya ce muna zaune ne a wani yanki da tsakaninmu da abokanan rayuwarmu ba musulmi ba ne. Su abin da suke yi kenan kawai a ci jarrabawar, kuma da haka suke iya hawa kanmu su buge mu. Kun suna iya faruwa haka? Ba wai tsabagen karatun ba ne. To a irin wannan yanayi ko ma mu yi haka, ko a fito da sakamako a ce duk an shallake mu, a ci gaba da cewa mun ci baya a karatu. To kaga lamari ya ƙara muni. In irin wannan yanayin ne, to mu ma mu yi ya zama larura, ko dai mu ma mu yi mu ce 'ya'yanmu sun wuce su samu daman kaiwa ga madafai na mulkin da wannan ake sarrafa mu a juya mu, addininmu ya cutu. Ko mu kalli haramcin mu ce a'a, mu tsaya tsaba ƙoƙari ya ba mu, in ma ya ba mu ana iya dannewa don ga manufar da ke akwai. To kaga nan la haula wala quwwata illa billah. In har haka yanayin yake, in har haka yake, shikenan sai ku yi. Antum a'lamu bi umur dunyakum, kun fi kowa sanin harkokin duniyar ku. Amma na gaya muku asalin abu baya halatta. To wannan kuma zai kai mu ga fahimtar to ashe akwai abin da ake kira rubewa a tsari irin na ƙasa, national decay. Don me kamata a ce ana haka ba? Inda ake mutunta karatu da ilimi sai an yi keke da keke. Ba a yadda ma wani ya zama sojan haya, je ka rubuta min jarraba, rubuta min waye zan baka kaza. Ko jarrabawan digiri, bachelor ko sama da haka, ko NC, je ka rubuta min. Wasu na ganin cewa an kai ga irin wannan ana samu a wurare da yawa a cibiyoyin karantarwa irin tamu. Shi yasa kwalin namu wani lokaci ba shi da kima a wasu ƙasashe da yawa. Quality roman karatun ya ƙasa. Waɗanda suka yi karatun boko a da suna ta ba mu labari, manyan mu iyaye suna cewa ai mu karatun da muka yi tsabagen karatun ne, in turancin ne nagartaccen aka yi, na yanzu ƙofa. Kuma gaskiya ne. In ka ɗauki irin su karatun su Sardauna da su Tafawa Balewa, irin turancin da su, in ma turancin shine karatun wai, ka haɗa da ci ƙarfin yau ga kwali, Amma sai ga turancin yana ture shi. To kaga yani nagartacce ta kar. To kuma dole wannan ya zama daga cikin abin da ya kamata hukumomi, Allah ya musu jagoranci, a sa ido a kai. Domin haka ilimin ana samun irin wannan, to gaskiya abin ba zai mana kyau ba. To da na sake amsa tambayar ka, wani abin da kuke laifi ne. Vigilator ai ana biyan shi, zo kai aiki. Bai kamata ma a samu alaƙa tsakaninku da shi ba kwata-kwata, ba ga alaƙar aiki. Amma ce ga kaza, ga kaza, ga kaza, kuma shi ya san in ya ci, na'am, akwai abin da zai baki in ya ci. Haka ba shi ya faɗa, haka Fulani suka faɗa, hundukun yami gita samti ko wai hunduk baki in ya ci ido ya ji kunya saboda ka karɓa. Amma ya zo ya aikin shi ya tafi, khalas, abin da ake bin shi kawai ya ba ɗalibanku maki bisa cancanta. Allah ka gyara halayenmu, ka sa mu tuba daga kaucewa da karkacewa da ke damunmu a wurare da yawa. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum. Allah ya sa a wanye lafiya.
Amin wa iyyakum wa iyyakum.
Umar Ibrahim Ijara Ramadan Lagos yake tambaya kan cewa malam, an yi wani sigari, electronic cigarette, an rage nicotine ɗin da yake cikin shi da kaso 95. To wannan sigarin malam shi ma har yanzu yana nan a haram?
To in ce da kai yana nan a halal? Ya salam. Sigari wai an rage masa illan da ke ciki. To ai ba nicotine ne kadai abin da ya haɗe sigari ba, abin da ne na sani. Akwai nicotine, akwai hydrocarbon, akwai tobacco tar. Waɗannan su ake kira constituting ingredients na ainihin abin nan tobacco. Kuma ai ba ma dan nicotine kaɗai ba, kuɗi ne fa kake banka masa wuta. Wanda duk ya ɗauki ashana ko lighter ya kunna sigari, to kamar ka naɗa ₦1000 ne ka sa mata wuta. Ba bambancin to. Da ɗaya ne. To ɗauka ma manta da magana cutarwa ɗin. To ai ka cutar da addinin ka ta fuskar almubazzaranci, kuma Allah ya ce wala tubazzir tabdhira. Innal mubazzirina kanu ikhwana shaytan. Kar ku almubazzaranci. Masu almubazzaranci ƴan uwan shaytan ne, shaytan kuma ga Ubangiji mai kafirci ne. Saboda haka ko da kace an cire nicotine da kaza kaza ciki, har yanzu yana nan a matsayin na haram. Duk mutumin da kake jin kunyan shi, in ya ganka da shi a hannu, zai ma kallon mutumin banza ko? Ashe laifi ne kenan. So da Allah mu daina wani kewaye-kewaye da kaza kaza, haram na nan a haram har sai abin da ya kai ga haramcinsa idan ya kautukun. A ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Allah kyauta. Tambaya ta gaba? So kenan. Jelar raƙuminmu yau za mu yi ne akan sahabbai guda 10 gaba ɗaya. Saboda yanayin lokaci. Tun da yau muke gintsa tafsirin Allah yarda. Kuma na ɗauko daga rubutun da babban limami Abubakar ɗan gidan al'imamu Abu Dawud ya faɗa ne. Cikin baitocin nan nashi mai suna Ha'iya. Waɗanda suke ƙarewa da ha, ha, ha. Kun san su ko? Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda ko? Wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Aina. To da ya zo kan sahabbai sai yake cewa wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthman al-arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu wa innahum larratu la rayba fihim ala al-firdausi bil khairi tasrahu. Sai ce Sa'idun wa Sa'adun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Firin wa Zubair al-Mumaddahu. Sai ce wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wa la taqta'anan ta'ibu Wa tajrahu, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa, Allah ya rahamshe shi. Yace ya kai ahlus sunna, wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin, kaga ga yama duniya mafi alkhairin mutane bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazirahu, waziran nashi guda biyu, ai kun san su waye? Abubakar dawa? To so kuma Allah guda biyu bayan annabawa, da kuma Usmanu Zunnuraini, shine wa Usmanul Arjahu, da Usman al-Arjahu mafi rinjaye. Akwai masu cewa Sayyidina Ali shine gaba kafin Usman. La, a aqidar Ahlus Sunna Sayyidina Usman yana gaba, shine al-Arjahu wajen jerantuwar daraja, wanda ya shekara 11 wata 11 da kwana 11 a wani kauli yana khalifanci. Sayyidina Uthman shine fidda kuɗi mai ciwo ya sai rijiyar Ruma, rijiyar Ruma a Madina, ta wani Bayahude ce, ya dinga tsuga kuɗi, musulmi suka rasa ruwan sha. Annabi ce wa zai sai wannan rijiya walahul janna, yana da aljanna. Usman ya saya. Annabi ce Usman ba abin da zai cuce shi bayan yau, duk abin da yi. Da kaga ai ba lasisi kuma na sai abin da bai dace ba ne. Kaɗan daga cikin kirkinsa kenan. A tarihi ba a samu wanda ya auri 'ya'yan annabi guda biyu ba a tarihi gaba ɗaya. Ko kun sani ai ya auruwa Ruqayya, da ta rasu aka ba shi wa Abu Kulthum. Amma ka san a lokaci daban-daban ne, tunda ba a tara 'yan uwa biyu a lokaci guda. Yana da falala da yawa. To shine yake cewa sannan na hudun sai ce Sayyidina Ali, wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Na hudun su Ali, Ali dan Abi Talib, Aliyu Abul Hasanain, Aliyu Aligadanga jarumi, babban mutum wanda in ya tinkari makiya Allah a gaba sai ya ga hancinsu a ƙar. Karanta abin da ya yi ma Marhabu. Marhabu wani kafiri ne, jagoran rundunar wato Yahudawa a yaƙin Khaibar. Shi Marhabu ya fito yana cika baki na cikin kowa zai iya karawa da ni. Ya ce qad alimat Khaibaru anni Marhabu shaki silahi batalun mujarrabu kaza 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 kaza, yana kuri. Shi manzo Allah bar in je, ce je ka Ali. Shi ma yama kansa kirari, yace ana allazi sammatni ummi Haidara kalaithi ghabatin karihil manzara. Yace ni ne wanda uwata ta kira ni Haidar, zaki mai gurnani in ya ga makiya Allah. Suka yi kaya kaya sai ya sauke kan Haidar a ƙasa, akan shi kafin a ƙasa. Haka kuma Ibnu Abi wane ne ne wannan da aka zo yaƙi, annabi na cewa kar ka je gare shi, ce manzo Allah ka ƙyale ni kawai. Ibn wa? Ibn Abdu Wuddin, wanda Qurayshawa a wurinsu shi kaɗai matsayin mutum 1000 ne, yana ji da kanshi, da ya fito an ga bala'i, ana shayinsa. Annabi ce Ibn Abdu Wuddin ne. Annabi ce ko shi ne? Sannan ce Ali ce ko shi ne ya Rasulullah, in dai ka bani izini. Ce bismillah. Ibn Abdu ce ni za ka kara da ni, ka san wane? Ya ce na san kai ne wani. Fito. Ai malam abin mamaki, sai ga kan Ibn Abduwuddin na gare-gare a ƙasa. Sai na Ali, haba malam, maza sun tafi. Kaɗan kenan. To da haka waɗanda ma suka san darajar shi ahlus sunna ne, ba masu ƙaryan wai san iyalan gidan annabi ba. A gurguje na baku, wani mugu ya kashe shi Sayyidina Ali, sunan shi Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi. Abin da ya tabbata akan shi ya tabbata na fishin Ubangiji kan abin da ya shi wancan mugun mutum ɗin. To bayan ya ambaci guda hudun nan, sai ya ambaci kuma ragowar guda shida. Ya ce Sa'idun wa Sa'adun. Sahabi na biyar Sa'id, shi ne wa? Sa'id ibn Zaid ibn Naufal, ɗan uwan Sayyidina Umar ne. Shi ya musulunta kusan kafin hijira shekara 13.
Baban shi Zaid ibn Nawfal tun zamanin jahiliya a Makka shi zai zo ya zauna a Ka'aba. Yace duk cikin ku babu wanda ke kan addinin Annabi Ibrahim in ba ne ba. Tun kafin bayyanar manzon Allah. Da ya zo shi kenan sai abin ya dace da da'awar da yake kai. To shi ya haifi Sa'id. Sa'id yana cikin waɗanda in suka ɗaga hannu suka yi addu'a Allah na amsa. Kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas ne. To shi ma yana cikin sahabbai guda 10, shine na biyar. Sa'idun wa Sa'adun, Sa'adu shine na shida. Shine Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana cikin farko-farkon musulunta. Shine wanda mahaifiyarta ce, Sa'adu ka musulunta? To idan baka kafirce da Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, zan daina cin abinci har sai na mutu, in ya so a aibata ka a ce ya kashe uwarshi. Ya ce mama wallahi ki ci abincinki, ki ci abincinki, kafirci kam wallahi ba zan yi ba. Kuma ta aiwatar da barazanar, ta fito da keso ɗinta a cikin san maka da zafin rana, ta ƙi cin abinci. In ya dawo ya ce mama kina nan har yanzu? Wallahi kuli ta'amaki washrabi sharabaki amma al-kufr falan akfur. Mama ki ci abinci ba, ki sha abin sha. Ta ga dai yaki kwana 7 ta fara jemewa, ta ga za ta mutu a banza, ta ce ku kama abinci na, ina da taurin kai wannan yaron. Ke ma ai taurin kai ki kai. To a kansa Allah ya saukar da aya, wa in jahadaka litushrika bi markabna, in iyaye suka yi ja in ja da kai shirka da su, kar ka bi su, fala tuti'huma. Sa'adu kira shi suke kira zakin Allah kan saka ga yawa jini na waje. Shi ya buɗe Misra, Allah shi ya ci nasara a yaƙin Qadisiyya nake so da ci Misra, Amr bin al-As ne. Waɗannan suna cikin 10 da aka ba su aljanna. Mutum nawa kenan? Sa'idun wa Sa'adun, sai wane ne? Wa ibn Auf, Abdurrahman dan Auf. Kaji sahabi in ka so ka ce miloniya kuma ke. Akwai kuɗi, akwai wadata, amma kuɗin sai ya gamu da tsabagen imani. Yana cikin goman da aka ba su aljanna. Shi da ya hijira ya zo Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi ƴan uwantaka da Sa'ad ibn Rabi'. Wani sahabi ne Sa'ad ibn Rabi', sai ce da shi, ya Abdurrahman dan Auf, kaga a Madina ba wanda ya kai ni kuɗi, ka zo zan raba dukiya ta biyu in baka rabi. Ka ji fa? Tunda annabi ya haɗa su ƴan uwantaka, su ne al'ansar kenan. Dukiya ta zan raba biyu in baka rabi, ina da mata biyu, ka je ka dubi wadda tafi kyau, wanda tafi burge ka, ka nuna ta, zan sake ta ka aure ta. Ka samu irin wannan imanin yau? Yanzu a ce duka-duka abin da ka mallaka 100,000 ne, ka ce ɗan uwa masoyi na raba, ɗauki 50,000, 50,000. Ba za a rasa ba, amma sai ka tona. To abin da ya fi wahala ma, matanka biyu, mata mace fa, matanka biyu, ka ce da abokinka da Allah je ka dubi wanda tafi kyau, ka ce ita ce wance, ka ce to ke na sake ki je aure ki. La ilaha illallah. Mazaje kenan. To sai Abdurrahman ya ce dukiyarka Allah ya sanya mata albarka, riƙe dukiyarka, iyalinka Allah ya musu albarka, ta sha zaman taurinka, nuna min ina kasuwa take in fara kasuwanci. To shine malaman tarihi, to wai cikin su wanne ne fi burgewa ne wai? Kowanne ai cewa ne wanne ne yafi a sikelin jaruntaka. Mutum ya sallama matan shi biyu a ce ka dubi wanda kake so in sake ta, shi kuma ya ce ka ya riƙe abinka, kuma akwai mai kyau din, dukiyarka a raba biyu ka ce riƙe abinka, nuna min kasuwa in je fara fafatawa. Wanne ne yafi jaruntaka ne? Wanda to kuma kunga kuma shi fa wanda yake karɓan yana fa da talauci, yana da buƙata, amma yaki. Madalla. Saboda haka malam, sahabbai lamarinsu daban mamaki fa. Allah, wata tawaga ce ta ɗan adam kamar ba mu ba, mutane ne irinmu. Annabin nasu shine namu, ƙur'anin namu shine nasu, Sunnar ita ce, alƙiblar tasu ce, amma sun zama daban. Saboda haka suna cikin waɗanda tun daga duniya aka ba su aljanna. Allah ka haɗa mu da su a Firdaus. Ba don muna da aikin ba, sai don karamci na Ubangiji. Ina na nawa kenan? Na ce zan haɗa su ne 10, tana ce zan faɗi guda 10 ɗin. Ko da faɗe su dake dake yau shi kenan. Sa'idun wa Sa'adun wa ibn Auf ahim wa Talhatu. Na nawa kenan? Talhatu bin Ubaidillah. Shi ma yana cikin waɗanda aka ba su aljanna na gida. Talhatu da Ubaid yana daga cikin masu musulunta zamanin Sayyidina Abubakar. Abubakar ne ya fara jan su zuwa ga musulunci. Talhatu ibn Ubaidillah babban sahabi ne, tsayayye ne, ana kiransa na hannun daman manzon Allah. Ya ƙi jinin abin da ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin zaratan masu gadin shi Talha mutuwar shahada ya samu. Yana cikin kwamiti mutum shida da aka naɗa su zaɓi khalifa tsakanin sai na Umar ya naɗa su, yana cikinsu. Talha na nawa kenan? Na takwas ko? Sai kuma Sa'idun wa Sa'dun wa ibn Auf wa Talhatu wa Amir Firin wa Zubair al-Mumaddahu. Amir shine na tara. Wane ne? Abu Ubaida. Kaji wani sahabi jarumi babba fitacce, sunan shi Amiru, amma an fi sanin shi da Abu Ubaidata, Amir ibn al-Jarrah. Annabi ya ce duk al'umma sallallahu alaihi wasallam, duk al'umma tana da amintaccenta. Amintaccen musulmi shine ainihin Abu Ubaida. Annabi ya bashi wannan kirarin. Har da Sayyidina Umar ya zo zai aka kashe shi zai mutu, sai ce da Abu Ubaida tana raye ba wanda zan danka mai khalifanci sai shi. In Allah ya tambaye ni in ce naji annabinka ya ce babu amintaccen musulmi sai Abu Ubaida. To ya riga ya rasu a cikin wata annoba da aka samu a misali a wani yanki da ake kira Amwas a Jordan, inda sahabbai sun fi 200 da suka mutu a lokacin. Kama barkewan gudawa ne a lokacin. Sahabbai sun fi 200 da suka rasu. Abu Ubaida yana lokaci na sauƙi. An gane ko? Babban sahabi ne, mai matsayi ne, ba na wasa ba. Na nawa kenan? Sai na 10, Az-Zubair. Az-Zubair ibn al-Awwam shine baban Abdullahi ibn Zubair. Kuna iya tuna matar shi? Nana Asma, ‘yar Sayyidina Abubakar, shi ya aure ta. Kuma ɗan shi da aka je Madina, Abdullahi ibn Zubair, shi aka fara haifa wa sahabbai a Madina. Dan har kafirai suna ce ai ga irin ta nan, matansu ma ba su haihuwa. To haihuwar Abdullahi ibn Zubair ya sa manzon Allah ya yi murna ba kaɗan ba. Har yanzu gidan Ibn Zubair na a Madina a yanzu haka. Wurin ya zama wajen kayan tarihi, an killace wurin sai dai ka kalla daga nesa. Kwanaki na je har wurin nan wajen inda za ka tafi a in za ka kama hanyar misali Madina. Na ce ikon Allah, daga nan Ibn Zubair ke tashi je masallacin Annabi Madina. Suka ce nan ne gidan sahabi Ibn Zubair ne ke tattaki bisa kwatance tafi za ta yi kamar ka ce daga nan Kundila, mu ɗauka mace kamar zuwa Hotoro. Ka san akwai ɗan ja, amma ba zai hana su misali da asuba su je sallah a masallacin Annabi. Tsabagen imani sahabbai ke. To waɗannan guda 10 nan su ne waɗanda dama na ce su za mu ambata. To yanayin lokaci ba mu samu daman kowane mu bi shi daki-daki ba, amma gwargwadon hali mun faɗe su sar, musamman takwas da suka rage. Ku je ku bi tarihinsu da mu ƙara samun gwalagwalan bayanai dangane da rayuwarsu. Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Yas'alunaka madha uhilla lahum, suna tambayar ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menene aka halatta musu ya manzon Allah? Qul, gaya musu to, uhilla lakum at-tayyibat, abubuwa daɗaɗa su ne aka halatta muku. To kaga daɗaɗa ba wai abu mai daɗi a baka a shari'a kuma an samu ta hanyar haram ba. Abinci duk rashin daɗin shi a baki in daga halalin to shine at-tayyib. Abinci duk daɗinsa kuma a harshe in daga haram ne to ba at-tayyib ba ne. Araftum? An halatta muku daɗaɗan abubuwa, abinci, tufa, wajen kwanciya da sauransu misali. Wama 'allamtum min al-jawarih, an halatta muku wato farautar, in ka ce aljawarih da yawa kenan, guda ɗaya aljariha, duk dabba da za ka sake ta akan dabba ta kamo maka ita ana kiranta aljariha. Arabtum? Arabtum? An halatta muku abin da dabbobi na farauta daga ciki har da kare, mukallibina, waɗanda ainihin kuke za ku sake su daga taklib, daga naka kira kalbu kalbu ai li'annahu yukallabu, ana sakin shi. Ashe to kai dan duna kama shi, ba suna faɗa ba misali, kai dan duna kamo shi, kuma sai ga karen malam ya zo da gudu, shi ne mukallabi. To in ma dan duna ne, in ma dan dukun dukun ne, in ma dan mene misali, in dai ka ilmantar da shi, ka koya mai farauta, ka sake shi ka ce kamo min zoman nan bismillah, to in ya kama za ka ci zoman. Ban gane ko kun gane ba. Sai dai idan ka je gun zomo ko dabbar ka ga karnuka guda biyu akan dabbar, to baka san nakan ne mai ilimi ya kashe ko wancan ne ba, to nan ba za ka ce ba saboda shubuha. Amma muddin karin ne, bari ku ji abin da Allah ta'ala ke cewa, an halatta muku abin da kuka karantar da dabbobin farauta mukallibi da kuke ainihin sakinsu, amma tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah, kuna koya musu daga cikin ilimin da Allah ya ilmantar da ku. Kun san kare yana ɗaukan karatu da yawa? Abin mamaki, yanzu ƙasashe da yawa idan ka je airport na manya-manyan ƙasashe, ai daga cikin abin da ke taimaka ma gane maɓannata masu laifi menene? Karnuka ne. Police dog. Ya aka yi haka? Wani ya taɓa gaya min a wata ƙasa yake cewa wallahi akwai kare, kuma karen inspector ne. Allah, a gidan ɗan sanda inspector ne, inspector kare, kuma zai zo ya kama mutum mai laifi, kuma in ya kuskure ya taɓa shi yana cikin matsala. Kare sai za ga bature da kare ba wasa ne, ba wasa game da kare. To amma mu ai kare na da mahallin shi daban, wanda aka ilmantar da shi yake da karatun da aka ce aka masa bismillah ga yanda za ka yi farauta kaza, shine tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Kenan wannan na nuna maka muhimmancin ilimi. Kare tare da kaskantuwar matsayinsa in yi karatu yana da daraja. Tu'allimunahun mimma allamakumullah, sai Allah ce me? Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kama muku, amma ku ambaci sunan Allah akai. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne. Aya ta gaba.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Aya ta 5 daidai a kuma sura ta 5. Muna kiran da chapter 5:5. Sura ta 5, aya ta 5. Ku ji hukuncin da ke ciki. Al-yawma, Allah ya ce a yau an halatta muku at-tayyibat, kamar dai abin da muka ji a baya ne ko? Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Abincin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya halatta gare ku. Wa ta'amukum hillul lahum, na kuma abincin ya halatta gare su. Wal muhsanatu minal mu'minat, haka mataye katangantattu masu kamun kai da mutunci daga mu'mine, ko aure su. In kuka tashi aure, ku nemi mace muhsana, kamila, mai mutunci, ba wanda ta zidda mutuncinta ba. Wal muhsanatu min alladhina utul kitab, haka mataye katangantattu masu kamun kai masu mutunci daga cikin Kirista da Yahudawa, su ma halatta ku aure su. Kuna jina ko? Yawwa, waɗanda aka ba su littafi min qablikum. Amma idza ataytumuhunna ujurahun, in dai kun ba su sadakin su, shine ujurahun. Muhsinin, Kuna masu neman kare kai gabarin sabon Allah. Ghair musafihin, ba zama da su irin nazina da fasikanci ba. Wala muttakhidhi akhdan, ba kuma ku riƙe su a matsayin dadiranci ba, dadiro ba washe ya sama na dadiro. Wa man yakfur bil iman, duk wanda ya kafirce ya bar imani, faqad habita amaluhu, aikinsa da yayi na imani abadu ya rushe. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, ran lahira yana daga cikin masu hasara. Wai so nake na yi maza maza mu je kusan rubu'in nusfi mu tsaya wurin dan gaba ce, to amma kuma ba zan so na wuce nan ban yi sharhi ba, saboda wannan aya ta fito da issues, ma'ana batutuwa da yawa. Farko mun fahimci abincinmu ko ya halatta ga ainihin ahal kitab, abincinmu, su ma nasu abincin Kirista da Yahudawa ya halatta gare mu. To a nan ne da yawa sukan riƙa a matsayin hatta abincinsu na Christmas. Allah ce abincinsu, tunda ya ce abincinsu cikin Ma'ida aya ta 5, to Allah ya ce abincinsu ya halatta gare mu. Da wannan wasu ke cewa abincin Kirsimeti za su ci. Zai sun yi kuskure a fahimta, domin idan ka ce abincinsu, to ai daga cikin abincinsu akwai mushe. In dai madogara ka Allah ce abincinsu, ok, sukan ci mushe da yawa cikinsu, sai ka cikin. Ban gane ko kun gane azancin ba. Abincinsu, da yawa suna cin alade, sai ka ci abincinsu ne. Sai ce Ƙur'ani ya ce da ko abincin mai halatta gare ku, to ga alade ka ce mu muna ci a gidan nan, ya za ka yi? Sai ka ce a haramun, sai mu ce ga aya da ka kafa hujja da ita. Ashe dole sai kai ma ayar fiqhu ka fahimci me ake nufi. Dabbar da suka murɗe mata wuya, eh? Amma Yahudawa suna da wani abinci ana kiransa kosher. Kun san New York garin Yahudawa ne da yawa. Har wani na ce ya kamata a kira garin da suna Jew York. Jew York. Suna da unguwa musamman unguwar Brooklyn. Za a gansu da shiga irin da wannan hulunan nasu. Matansu suna rufe jikinsu. To, ‘yan uwa da yawa sun sha gaya suka ce, wallahi malam, abincinsu muna ci don ba sa cin mushe. Sun ƙi jinin alade. Har ma suna cewa da mu ko musulman fi son abincinku sama da na kafiran nan kiristoci. Kaji fa. Kafiri na kiran wani kafiri.
Duhu na dukan duhu. To amma wannan dai abincin da ya mai suna kosher. To in irin wannan ne sai mu ce yana cikin abincin da shari'a ta amince mu ci. Shi ma idan ba a rataya shi da biki kamar da muka faɗa a baya, bikin allanta wani mutum ba. So dole ka fahimci ayar inda ta kamata. Jini suna iya tara jini misali, tunda su dokoki gaba ɗaya sun aje gefe. Kun fahimci magana ta da kyau ko? Amma mu namu abincin me matsala? Daga cin abincinsu akwai giya. Sai ka ci abincinsu? La, ana nufin ahlul kitabin farko da ba su canza addini ba kuma sun shirya karɓan karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu da aka canza fa me zaka ce? Ashe duk abincin sai in ya cika sharaɗin karantarwar addinin musulunci. In ya shafi bikinsu wanda na allanta wani ne, ba mu da wannan. To kila ka ce to ai abincin nan sai da suka kira limami ya yanka musu. Ya yanka musu da niyyar mai bikin Kirsimeti ne saboda girmama wani makhluki daban. Akwai wani sai mu kyamaci abincin. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka ya halatta ku auri almuhsanatu, katangantattun mata daga cikin mu'mine, wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinin ghayra musafin wala muttakhidhi akhdan. Aka yi halatta ku auri katangantattun mata Ahlul kitabi. To shi ma da wannan wasu ke ta auren Kiristoci da Yahudawa. Musamman idan ka je kudu sai ga mutum musulmi gaba da baya sai auro ma kanshi fitina. To ai Allah ya faɗa a suratu abin nan, ya ce ya halatta mu aure su. To amma ka duba, ai Allah sai ba da sharadi muhsinin, katangantattu masu kamun kai. Zai na kamun kan yake. Wani research da wani bawan Allah yake cewa yanzu kawai America kawai yake cewa yara 'yan matansu, lissafi ya bayar, statistic, alƙaluma, kashi 95 cikin 100 na 'yan matansu kafin su je jami'a sun san mazaje. To ina muhsanat kuma sun ce kiristoci ne su. Gaya min waɗanne mata ne suka fi bayyana tsiraicinsu. Je ka Lagos, je ka Benin, je ka Port Harcourt, haka nan maka je Sabon Gari. Ai mu da daɗi daɗi misali ko yar musulma da wahala kaga ta yi shiga na banza, musamman a cikin misali. To amma su normal ne kawai wannan tsiraicin misali. To ashe mai bayyana jikinta da jiki a fili jan hankali, je ka jami'o'insu kaga me ke faruwa. Je ka ka gani. Watar na je jami'ar Ekpoma a jihar Edo da iyalina na tafi. Tana shiga campus ta ce, kai menene haka? Na ce ku gode wa Allah ko Allah ya suturta ku. Ga sunan suna yawo tsirara kuma sun je kiristoci ne su. To ina maganar musananci game da su kenan. Da Allah ya haramta zina sai ya haramta kaiwa zuwa gare ta. Wala taqrabu zina. Kuma ya ce ku runtsa idanunku. To ta bayyana jiki a fili kuma ido zai kwalama in ya ganta. Na'am, Allah ya ce ga yawon ministan runtsa idanunsu. Abu ne normal kawai. Malam wata magana in ka ji babu daɗi. To waɗannan su ne muhsani da kake magana? Saboda ka sharaɗi na farko an ce wa ahli kitab musa na ce sukan zana hoton na Maryam da hijabi. Su suna sa hijabi? Shine na gaya ma wani pastor a garin Ikwere Ice a tsohon River State kafin a kirkiri Bayelsa da dadewa. Na ce pastor, ka gani na fi kama da Yesu Almasihu sama da kai. Sai ce hawa. Na ce i, domin kuna zana hoton Annabi Isa da doguwar tufa. Na ce look at me. Na ce kaifa? Na ce kuna zana hoton Annabi Isa da gemu. Look at me, I am beard. Na ce you unko. The broken is you unko. Kaifa? Ka share. Sai ce ce. Da to kaga irin ta ko? Saboda idan Annabi Isa ya zo, he recognizes me first before you. Na ce sannan kuna zana hoton na Maryam da hijabi, ‘yata da mahaifiyata da matata da matan musulmi.
Inna na Maryam ta za ta fi gane su a matsayin 'yan uwanta sama da 'yan matan ku masu yawo tsirara a yau. To su ne musana ɗin da kake cewa an cewa aure mace Kirista? Ɗaya kenan. Na biyu, Abdullahi ɗan Abbas shi ya ce kaga auren ma mace Kirista sai in a ƙasar musulunci ne kuma a masallacin musulunci, dokokin musu da gaba ɗaya. Sai mutum ya je a ɗaura masa aure da Kirista a coci, ce ai Qur'ani ya ce, ka zalunci Qur'ani ko ka zalunci kanka da kanka. Muna jin hankalin musamman 'yan boko masu kunna ma kansu wuta fitina a gida. Biyu kenan. Na uku, idan ka aure ta to ka raba hankalin 'ya'yanka to. Ta kwa ta tafi da coci, kai ka tafi masallaci. Yara sai su taso malam a wargaje, ina za su? Kuma ka san tasirin uwa dai. Haka mu da muka zauna a kudu mun ga misalai da yawa na abin da ya faru. Ɗalibi na ne, na san shi, ya auro ta, musuluncin da garma garma suna rabuwa, ta kwashe 'yan ta kai su cocin Cherubim and Cherubim, cocin Ida Hausa da ke Kalaba, masu yawo kafa ba takalmin fararen kaya. To sai ka ce da Ubangiji, ai Allah kai ka ce ma'aura, bayan kuma ya ce qu anfusakum wa ahlikum nar. Ashe makasudin ka aure ta ana sa rai ko ka ja ta zuwa ga musulunci. Amma yanzu me ya faru? Kaza ta kan zakara kenan. Shi yasa kullun ina maimaita labarin wani aboki dan uwa Ibo da ya musulunta, Alhaji Khalil Nwachukwu. Kullun ina ba da misalinsa a tarruka da yawa na shafa. Mutumin nan Khalil Nwachukwu har yanzu yana raye in ba rasuwa yanzu ba. Allah ƙara mai albarka. Daga jin sunan shi kasan Ibo ne, Khalil Nwachukwu. Watar na kai mai ziyara a birnin Yenagoa ta jihar Bayelsa. Na ratsa gidan shi hanya ta zuwa Port Harcourt. Nake tambaye shi musulunta ka, yace ai malam ka san ni Ibo ne. Nace gaskiya ne. To kuma ni da na tashi aure ni ban yarda na auri wadda ma ta musulunta yar uwa ta Ibo ba. Na ki. Nace saboda me? Ta musu ce malam musulunci ina jin tsoro. Zuwa ne na auro Kanuri. Wallahi ya ce ko da in na mutu ‘ya'yana a in safe hand. Haka ya gaya min. Ya ce ita ‘yar uwar ta kuwa wani abu na iya juyowa in na bar duniya ta koma ruwa. ‘Ya'yana sun mila. Kaga shi da gaske yake a musulunci. Khalil Nwachukwu kenan. Hatta kai ɗalibai da ke yi wa ƙasa hidima, kun san MCAN ko Muslim Corpus, to gidan shi ne kusan matattaransu kafin su fara abin da su. Shugaban musulmi ne a jihar Bayelsa. Wata na sake kai masa ziyara sai ce malam wannan matar ta Kanuri ɗin nan har gida aka zo aka kashe mai ita. Na yi kukan zuci da jin wannan magana. Me nake cewa to? Ka duba, shi fa inyamuri ne. Amma me ya faru ka duba. Saboda haka masu cewa ai an ce mu aure ahlul kitabi kuma da hankali. Ba kuma ina korewa ba ne. Wallahi babbar ibada ce ka aure ta, ka musuluntar, ka karanta. To wasu suna karantar da su din ne? Eh? A'a, misali ta ce to na musulunta ayi auren. Amma wasu ai ki yi addinin ki lakum dinukum walidin. Tana zuwa coci kuma yana zuwa masallaci. Haka za a zauna fa. Ba a raba kan yaya ba? Kuma wai duk matan musulmi sun kare ne? In kyan kake nema an fi mu ne? To mu ginin dare ne mu? Balantana ka ce mu na ne mu? Ga kyawun addini, ga kyawun halitta, ga diri, ga kyau. Haba malam. Saboda haka abin da nake gaya muku, ku daina wani kwalama da kwaɗayi hangen hadarin ne suke sa a yi wanka da ba haya? Ko muna tunanin makoma ne? Amma ka ce mata eh mu yi aure amma ki musulunta mana. Yana yiwuwa. To sai dai a ƙarƙashin wannan gabar, ko da dai na so mu ƙarisa amma lokaci kuma gashi ya zo, ana samun masu auren su kuma su ha'ince su. Su ha'ince su. Wata ran zan tafi Sokoto, muna birnin Gusau, sai wani ke game ce akwai wadda ta musulunta ko a Rivers ne, aka tara mata kuɗi da yawa, ta ce to za ta tafi arewa.
Sai ta zo arewa, sai aka samu wani musulmi, musulmi Bahaushe, sai aure ta. Ya lalabo ya karɓa kuɗin. Ita da ɗauka haka musulunci ya ce, ta miƙa mai. Da zimar wai za a yi kasuwanci kuɗin a yau, sai ƙaro mace da kuɗin nata. Allah ya ƙaro aure, ya raya sunna. Kuma malam, da kuɗin ya ƙare kuma sai ya kore ta, ya sallame ta. Wannan baƙin zalunci shi ne ta je hukumar ko shari'a ne a gusa take cewa ba don na fahimci musulunci addinin Allah ba ne, da irin wannan da na bar musulunci. Allah ya taimake ta malam. To kaga akwai na kirkin, amma sai ka aure ta kawai saboda kaza kaza. Wani lokaci kuma abin da ta gani ne na jikinka a yi auren misali. Kuma matan masu son addini suna nan wallahi da yawa. To da Allah mu fahimci wannan aya da kyau. Saboda haka da katangantattun mata daga cikin ahli kitabi, idan kun ba su ujurahunna, wato sadakinsu. Ya kuke kiran sadaki ne da turanci? Dowry. Ni ba na kiran sadaki dowry, saboda kalmar dowry ko dawa ta fito daga coci ne. So ina da wani malami da ce kar ka kira sadaki dowry, sai dai ka kira sadaki NG. Kuma na gamsu da haka, don shi zai baka ma'anar kalmar sadaki bisa abin da Allah ya faɗa a cikin suratu An-Nisa aya ta 4: wa atun nisa'a sadaqatihinna nihlatan, ng nuptial gift. Nuptial ma'ana kyautan da kake kwanci abin da yake kulle. Ai kun gane ma'ana Hausan ko? Ala kulli halin da haka ake faɗa, mu tafi haka. Idan kuka ba su wato sadakin su, muhsinin, kuna masu katangance kan gabarin sabo, ghair musafihin, ba masu aikata alfasha ba, wala muttakhidi akhdan, ba kuma dadiro da zama irin na karuwanci ba. Wa man yakfur bil iman, wanda ya kafirce gabarin imani, to aikinsa ya ɓaci, ya lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, wannan mutumin a ranar lahira yana daga cikin hasararru masu rubushi. Lokaci yayi. To ƴan uwa masu daraja, masu albarka, anan za mu tsaya. Kuma in Allah ya raya mu baɗi, ku riƙe mana, za mu tashi aya ta 6 a suratu. To kai karka manta, kana ji na? Karka manta, kamar da na gaya muku ana English tafsir da muka rufe jiya, na ce ku riƙe inda muka tsaya. Muna cikin suratu na English Alhajj. Ku riƙe wurin Muminun da yardan Allah. Abinda muka fassara ya zamanto daidai, dace ne daga Allah. Allah ya ba mu ladan. Wanda muka yi kure, Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka shafe kuren daga zukatan bayinka, ka tabbatar da daidai din. Amma fa da majalisin tafsiri gobe, jawabin rufewa da kuma bayani ko lecture ko da kware-kware na kan abin da ake ce ma interfaith da sauran kuma issues da suke da alaka. Tun da gobe Juma'a sai mu tara nurun ala nur da yardan Allah, sai mu karkare. Allah ya rubuta muku ladan halarta, ya sanya albarka gare mu gaba ɗaya, ya ba mu albarkar Qur'ani, ya ja mu zuwa ga aljanna, ya zama shine hujjan mu a gun Ubangiji. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.